Allah Allah. In aka tashi alƙiyama, Allah subhanahu wataala zai sa Alhassan da Alhusaini su zama su ne shugabannin samarin aljanna a alƙiyama. A taƙaice dai, wannan mala'ika ya dinga gaya wa Annabi darajar Fadima. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya je aljanna sanda ya Isra'i da Miraji. Annabi ya shiga aljanna, ya ga dausayin aljanna. Annabi ya ci tufa aljanna, ya sha zuma aljanna. Annabi yana kewaya da mala'ika Jibrilu. Annabi sai ga wata tufa manya-manya guda huɗu. Duk tufa guda ɗaya ta kai girman ƙofa. Kowace tufa guda ɗaya akwai ƙofa. Annabi ya ce, "Ya Jibril, wannan wani irin tufa ne manya-manya guda huɗu, ga ƙofa a jiki, ana zuwa wajen?" Jibril ya ce, "To ni dai ban taɓa zuwa ba." Annabi ya ce, "To ni na je." Ya ce, "A'a, ba zan ce ka je ba, ba zan ce kar ka je ba. In na ce kar ka je, Allah ya ce waye ce na hana ka?" Annabi ya ce, "To ina so in je, saboda duk tambayar da aka yi min a sama, in na zo duniya in ba da amsa." Annabi yana zuwa ya buɗe tufa ta farko, Annabi sai ya ga wata mace kyakkyawa makura. Annabi ya ce, "Ke matar wace ce ke a cikin annabawan Allah?" Ta ce, "Ni ba matar Annabi ba ce ba, ni matar ɗaya daga cikin sahabbanka ne, shine Abubakar Siddiq." Annabi ya ce, "Abubakar nawa?" Ta ce, "Eh." Annabi ya ce, "To fito, ga gidan Abubakar can, je ki shiga." Yana buɗe ta biyu, sai ga tufa irin mace irin ta farko. Annabi ya ce, "Ke wace ce?" Ta ce, "Ni matar Umar bin Khattab ne." Annabi ya ce, "Umar nawa?" Ta ce, "Eh." Annabi ya ce, "To fito, ga gidan Umar." Annabi yana buɗe tufa ta uku, sai ga mace irin wannan ne. Annabi ya ce, "Ke mata wace?" Ta ce, "Ni matar Usman ce." Annabi ya ce, "To fito, ga gidan Usman." Annabi yana buɗe tufa ta huɗu, sai ya ga wata mace daban, launinta daban, kalarta daban, shigarta daban, komai nata daban. Maimakon Annabi ya ce, "Ke matar wace ce?" A'a. Annabi ya ce, "Ke ya sunanki?" Ta ce, "Sunana Sajida." "Ya sunanki?" "Sunana Alawiya." "Ya sunanki?" "Sunana Zahara'u." "Ya sunanki?" "Sunana Binta." "Ya sunanki?" "Sunana Haura'ul Insiya." "Ya sunanki?" "Sunana Sadiqa." "Ya sunanki?" "Sunana Siddiqa." "Ya sunanki?" "Sunana Batula." "Ya sunanki?" Ta ce, "Sunana Fatima." Annabi ya ce, "Tsaya, Fadima wacce?" Ta ce, "Fadima yarka." Ka san abun mamaki? Mayafin da Annabi ya batta a duniya a Maka a ɗakin Ummi Hani'a, da shi Annabi ya ganta a aljanna. A'a, Annabi ya ce, "To ke matar wace ce?" Ta ce, "Ni Allah ya aurar da ni ga Aliyu shekara 1000." Gashi kuma Annabi yana ɗan shekara 48 aka yi Isra'i da Miraji, shekara 1000 kuma da aurenta da Aliyu. To kaga wannan wani shashi ne na haƙiƙar Fadima. Annabi ya ce, "Fadima, ke ce a nan, ke ce a can?" Ta ce, "Ya baba, ni ce a can, ni ne a nan. Kai ma in ka so kana can, kana can, kana can, kana can, kuma ga ka a nan." Annabi ya ce, "Gaskiya ne." Annabi ya ce, "To Fadima, fito, kin ga gidanki can, wancan naki ne, wancan naki ne." Sai da Annabi ya nuna mata gida 70 a aljanna. Annabi yana gaba, sai ga wani zaki na azurfa ƙato, sai ya biyo Annabi, sai ya kama nan gefen mayafin Annabi. Annabi sai ya ɗan fuske. Wannan zaki ya ƙara biyo Annabi, ya kama tunan rigar Annabi ya a karo na uku Annabi ya ce, "Zakin nan kana da neman wata fitawa." Annabi sai ya zaro zobensa, Annabi ya jefawa wannan zakin. Zakin sai ya tsalle, sai ya haɗiye, sai ya koma, sai ya kwanta yana kaɗa jela. Bayan Annabi ya dawo duniya a Madina, sai dai Ali ya tashi ran nan ya ce, "Ni ne zakin Allah, ni ne zakin manzon Allah." Annabi ya ce, "A'a Aliyu, kai dai zakin Annabi ne, zakin Allah na bar shi a sama a aljanna." Ali ya ce, "Wallahi ana, ana, ana ya Rasulallah." Annabi ya ce, "To in kai ne, na ba wa zakin Allah ajiya ba ne." Sai dai Ali ya tashi, ya ɗaga kansa sama, ya ce, "Ya hayyu ya qayyum," yadda ki kirjinsa sai ya aman zoben Annabi ya ce, "Gashi." Annabi ya ce, "Kai ne zakin Allah, kai ne zakin manzon Allah." Malam, kaji sai da Fadima. Rannan a sai da Fadima ta zo gidan Annabi, ta yi sallama, "Assalamu alaikum ya ahlil baitin nubuwa."
Annabi yana tsakiyar matansa ya zuma da'ira, ga Safiya, ga Hafsa, ga Juwaira, ga Aisha, sun kewaye Annabi. Annabi ya tsalle, Annabi sai ya fita gefe. Annabi ya ce, "Marhaban biki." Bar Annabi ya riko hannunta, Annabi ya janyo dutse, Annabi ya zauna, ya ɗau a sai da Fadima ya ɗora a cinyarsa ta dama. Annabi ya ce, "Fadima, ba ni bakinki." Sai da Fadima ta yi wa Annabi haka. Annabi ya ɗauki bakinsa ya sa a bakin a sai da Fadima. Annabi ya tsotsa, ya tsotsa, ya tsotsa. Sai da Aisha ta yi haka, ta ga Annabi har ɗan lumshe ido yake. Ta ce, "A'a, mu matan Annabi bai taɓa mana haka ba, amma yau Fadima." Bayan Annabi ya ci fito, ya ce, "Fadima, zo in raka ki gida." Ai Annabi yana fitowa ya tarar sahabbai a ƙofar gida suna gilmawa. Umar ya ce, "Kai sahabbai, wallahi Fadima tana kama da Annabi, in suna tafiya irin su ɗaya, in Fadima ta yi magana kai ka ce Annabi ne magana. Kai da za ka zo ka ga Fadima ta kwanta ta lulluɓa da mayafi, in ka zo cewa za ka yi Annabi ne a kwance ya lulluɓa da mayafi." Annabi yana jin haka, Annabi sai ya dawo ya tara sahabbai. Annabi sai ya riƙe hannun Fadima ya ce, "Ya ku sahabbai na, man arafa hazihi faqad arifaha, wa man lam ya'rifaha fa hiya Fadimatu bintu Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi, wa hiya qalbi, wa hiya ruhi, wa hiya jasadi, wa hiya bid'atun minni. Man azaha faqad azani, wa man azani faqad azalla, wa man azalla fa ma'awahu nar." Annabi ya ce, "Ya ku sahabbaina, ku sani, wanda ya san wannan ya santa, wanda bai santa ba, ita ce Fadima yar Annabi Muhammadu dan Abdullahi, ma'aikin nan na Allah. Ita ɗin zuciya ta ce, ita ɗin jikina ce, ita ɗin ruhina ce, ita ɗin tsoka ce daga jikina. Wanda ya cuce ta, ni ya cuta. Wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah, wanda ya cutar da Allah makomarsa wuta." Ai Annabi yana faɗar masa haka, Annabi ya ce, "Fadima, ki kai ni gida." Fadima ta tafi gida tana sauri, tana sauri, saboda yamma ta ƙure. Aliyu ya sa Fadima ta yi mar gurasa ta sha'ir, aka ce ta alkama, amma gashi yamma ta ƙure. Ai a sai da Fadima tana shiga gida, ashe Allah ya turo mala'ika ya zo ya ce sai da Fadima aiki a gida. Fadima tana sa ƙafa a gida kawai sai ta ga dutsen niƙanta ya ɗebo wato alkama. Fadima sai ce sauri ta koma gida. Tana zuwa gida wajen Annabi, ya ba baya. Annabi ya ce, "Fadima, ya akai?" Ta ce, "Dutsen niƙa na ga yana niƙa kansa da kansa." Annabi ya ce, "Fadima, Ali ya sake aiki, yamma ta ƙure, kafin ki je ki aiki lokaci ya ƙure. Allah sai ya turo mala'ika ya taya ki aiki. Don haka Fadima, ki koma, mala'iku da suke miki aiki. Inda na so, Fadima, wallahi mala'iku Allah zai sauke su dinka miki aiki." Fadima ta da gida. To kaga wannan girma da daraja da matsayi na asida Fadima ne. To Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya bar mu da Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi. Allah ya ƙara mana ƙaunar Sayyida Fadima. Allah ka bar mu da Ahlul Bait. Allah ka tabbatar da mu akai, ka kiyaye mu su'ul adab, ka kiyaye mu salbu, alfarman Maulana Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.